Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum masu sauraro na, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shiri na mai suna So Duniya Ne. Sannan ina ba ku haƙuri na jinkiri da na yi wajen kawo muku sabon bidiyos. Daga yau zuwa koyaushe za ku ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shirye na, naku Afan Yarima. Na gode. Wannan shiri na So Duniya Ne, shiri ne da zai dinga kawo muku daɗaɗɗen kalaman soyayya masu ratsa zuciyar mai sauraro. Ina 'yan mata, ina samari, ku sani cewa iya magana ba ƙaramin tasiri yake ba wajen mallake zuciyar abin da kake so. Da murmushi ruwa ne, da na aiko miki da tekun maliya, da so mutum ne, da na baki kaina, da zuciyata birni ce, da na mai da ke sarauniya a cikinta. Ke ce sirrin murmushina, ba na so in rasa ki, domin na rubuta sunanki a cikin jikina, zuciyata da kuma ruhina. Ina son ki. A bar ƙaunata, ina rayuwa ne tare da farin cikinki, kuma duk ranar baƙin cikinki ita ce ranar mutuwata. Idan na mutu ko na balaguro, zan rubuta sunana da naki a cikin taurarin da ke sararin samaniya, domin kowa ya kalli sama ya ga yadda kika kasance a cikin duniyata. Kar ki bar tunaninki ya tarwatsa zuciyata, hakan zai faru ne lokacin da kika ce ba kya so na. Soyayyar gaskiya tamkar fatalwa take wadda mutane da yawa suke labarinta, amma kaɗan daga cikinsu ne suka ganta. Masoyiyata, nisan da na yi a cikin sanki yana neman zautar da ni har mutane na kallo na a matsayin majanun duk saboda ke bana so in rasa ki don wallahi zan tabbata a matsayin mahaukaci. A bar ƙaunata, ina son idanuwana a yayin da kike kallon su, ina son sunana a yayin da kike ambatansa, ina son zuciyata a yayin da kike son ta, ina son rayuwata a yayin da kike cikinta. Na yi imani cewa Allah ya halicce ki don na so ki, ya zaɓo ni daga cikin sauran mutane saboda ya san ni ne zan fi kowa son ki. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.